Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar na kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Ana cikin fargabar barkewar yaƙi tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Venezuela.
Za ku tuna wannan shiri ne da ya gabata akan yunkurin Amurka na yakar ƙasar Venezuela, inda muka faɗi dalilan Amurka ko dalilan Donald Trump na kaiwa ƙasar hari. Ko da yake ba sabon abu bane ba, abu ne da tun tsohuwar gwamnatin Donald Trump ya yunkurin kaiwa ƙasar hari. To a 'yan kwanakin nan fitinar ta ƙara tasowa, inda Amurka ta ɗauki zafi akan ƙasar, kuma san kai ƙararai fito na marawa 'yan adawa baya a cikin ƙasar waɗanda suke ciwa gwamnati sabila. Donald Trump yana ci gaba da hukunta gwamnatin Venezuela ɗin da cewa tana danne haƙƙin talakawa. Har yanzu tana tuhumar ƙasar da rashin yin zaɓe na gaskiya, haka zalika tuhumar ƙasar da safarar miyagun ƙwayoyi zuwa Amurka da sauran abubuwa wanda Trump ɗin yake zargin ƙasar. Hakan ya ɗauki zafi hatta kai ga wato Trump ya yi wa ƙasar barazana, kuma ƙasar ta fara shiri, tuni sun motsa sojojinsu sun fara shirin yaƙi. A jiya ne Donald Trump ya kira da a rufe sararin samaniyar Venezuela gabaki ɗaya. Wannan fa duk da cewa ya riga ya ƙaƙaba ƙasar da takunkumi. Bayan ya ƙaƙaba ƙasar takunkumi musamman akan abin da shafi man fetur. Man fetur ɗin Venezuela zai na ƙarƙashin takunkumi. To amma tare da haka Donald Trump kuma yana tuhumar gwamnatin da wato lalata gami da wato taɓarɓarar da tattalin arzikin ƙasar. Hakan ce ta sa ake ganin Donald Trump yana wa gwamnatin zagon ƙasa ne, domin kuwa duk ƙasar da aka ba takunkumi a man fetur, ta ina ne wannan ƙasa tattalin arzikinta zai haɓaka? Ana ƙalubalantar Donald Trump da wannan yunkuri da yake na kai hari a ƙasar Venezuela, wacce ƙasa ce da take da rinjaye na Kiristoci. Ƙasa ce da take da rinjayen Kiristoci, amma ke yunkurin kai mata hari. An kalubalance shi da wannan akan zargin da yake na cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya. Ta aka yi mai dokar bacci ya buge da gyangyaɗi? Bari mu ji dalilan Amurka na wato tsangwamar wannan ƙasa da yunkurin yakarta a cikin jawabin da muka gabatar muku a shirin da ya gabata. Babu laifi mai muku takaitaccen bayanin da bai wuce minti 2 ba a nan.
Inda ƙasar Amurka ta aika da jirgin yaƙi ko jiragen yaƙi samfurin B1 Lancer, ɗaya daga cikin mafi hatsarin jiragen Amurka waɗanda suke ruwan bama-bamai. Ta aika da waɗannan jirage akan gaɓar tekun Venezuela, wanda hakan ya tashi hankalin Venezuela ɗin, ta yi martani ta kuma gargaɗi Amurka da cewa za ta yi martani idan Amurka ta kai mata hari. A halin da ake ciki yanzu, ƙasashen guda biyu suna cikin ƙarin zaman doya da manja, duk da yake adawa ce tsohuwa tsakanin ƙasashen guda biyu tun kusan shekara ta 2009 ko ma bayar da haka. Ƙasar Venezuela ɗaya ce daga cikin ƙasashe waɗanda suke arewaci na Amurka. Tana cikin ƙasashen da suka jima suna sa insa da Amurka, musamman a ƙarƙashin gwamnatin Trump wacce ta gabata da kuma sabuwar gwamnatinsa wacce take ci a yanzu. Donald Trump ya zargi ƙasar Venezuela da wato ɗaukar nauyin safarar miyagun ƙwayoyi, inda Amurka ke zargin cewa akwai wata ƙungiya ta 'yan ƙwaya, kuma jami'ai na ƙasar Venezuela suke jagoranta wannan ƙungiya wacce take safarar miyagun ƙwayoyi daga ƙasashen ƙetare, musamman daga Latin Amurka zuwa arewacin Amurka. Wannan zargi da Amurka ta yi wa Venezuela ya sa Venezuela ta shiga cikin kokonto tare da musanta abin da ake zarginta da shi. Sai dai hukumar ƙasar ta bayyana cewa akwai yiwuwar Amurka tana so ta yi amfani da wannan damar ne wajen kifar da gwamnati. Kasancewa daga cikin siyasar Amurka, idan aka so a gabayanka sai a maka sharri. Ƙasar Venezuela ta ɗauki darasi daga Libya da ainihin ƙasar Iraki. Abin da ya faru da Gaddafi, ƙazafi aka yi masa lokacin da aka so kawar da shi, kamar da lokacin da aka so kawar da Saddam Hussein sai aka taso da wasu batutuwa. Duk inda suke so su haddasa fitina, sukan fakewa da wasu ƙananan 'yan shubuhohi, 'yan ƙanana da haka da haka, sai su riƙa renon abin har ta kai ga sun kifar da mutum. Wannan shine yanayin da ake ciki tsakanin ƙasar Venezuela da ƙasar Amurka. Ba wannan ne kaɗai zargin da Amurka kewa Venezuela ba. Amurka ta zargi ƙasar da ainihin haɗa kai da ƙasashen da maƙiyan Amurka ne, irin su China, irin su Iran, irin su Rasha. Amurka na zargin cewa waɗancan ƙasashe da ke adawa da ita na yi mata maƙarƙashiya ta hanyar amfani da ƙasar Venezuela. Haka zalika Amurka ɗin ta zargi gwamnatin ta Venezuela da mulkin kama karya ga 'yan ƙasa, maguɗin zaɓe, haka zalika kama mutane ba tare da sun yi ƙwaƙwaran laifi ba, ɗaure ana azabtar da su, da sauran tuhume-tuhume wanda Amurka take wa ƙasar.
Tun wa masu kallo, Allah muku rama, a halin da ake cikin yanzu al'amura sun yi zafi, musayar yawu ta yawa tsakanin ƙasashen guda biyu. Duniya tana cikin ɗarɗar da fargabar yiwuwar ɓarkewar yaƙi a tsakanin su. Baya ga haka, bari mu cike muku da hirar da Malam Nasir El Hikaya yayi da ɗaya daga cikin shahararrun masu fashin baki akan lamuran siyasa, inda ya tsokaci game da rushewar shirin Kiristoci na ƙulla makirci ga al'ummar arewacin Najeriya ta hanyar zugo Donald Trump na a zo a yaƙi Najeriya. Ya yi tsokaci masu muhimmanci game da siyasar Najeriya da Amurka da batutuwa masu muhimmanci da suka shafi tsaro da tattalin arzikin ƙasarmu Najeriya.
Nan tare da basarake Ajiyan Akko Alhaji Lamido Umar Chikaire, inda muke tattaunawa kan darussa masu muhimmancin gaske na rayuwar yau da kullum. Wannan karon za mu taɓo batun nan na barazanar da Amurka ta yi cewa fa in Najeriya ba ta gyara ba, za ta iya ma sa baki ta ɓangaren soja da sauransu. Amma dai magana yanzu ta mun ga alamu, alhamdulillahi, ta sauya, kamar za a taimaki ma gwamnatin Najeriya ne ta inganta harkokin tsaro. Wato wannan ya biyo bayan wata ƙara da Bishop Wilfred daga jihar Benue ya kai Amurka, ya jawabi har abin ya samu karɓuwa. Alhaji Lamido Umar Chikaire, na san akwai nazarin da kai kan wannan abun, har ma na ji ina shigowa kamar akwai magana da kake cewa wannan abun alheri ne ma, ba wani mugun abu ne, kamar Allah ne ya kawo wani hukuncinsa. Menene kenan yake faruwa ne?
To, muna godiya ga Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komai mai kuma aikata abin da so. Muna yi annabi mu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam salati da sallam. Wato ai shi ne Allah, wato irin abin da yake mana na gata a Najeriya. Idan ka tuna, akwai wani faɗi da ake cewa Bitrus Bitrus Gali.
Na'am, na
Wani balarabin Kirista ne shi, Balarabin Masar, wanda ya zama sakataren Majalisar Ɗinkin
ɗan Masar. Kwarai da gaske, ƙwarai.
Cewa yake yi, idan da zai samu duk duniya inda zai je koma har ya mutu, har ya mutu ba zai sake fita ba, to shi Najeriya zai koma.
Gaba ɗaya ma.
Domin shi yana ganin ba inda duk duniya Allah yake so kamar Najeriya.
Allahu akbar.
Don Najeriya tana hannun Allah sosai a ganinsa. Saboda ka Allah ba yarda wani abu ya same ta. Yace domin abubuwa da ya gani a nan Majalisar Ɗinkin Duniya da zamowansa na ma'aikacin diplomasiya wajen shekara 30, 40, ya ce to abubuwan da ake kitsawa akan Najeriya da abin da ke guguwa da hayaki da wuta da ambaliya da yake kunnowa Najeriya zai halaka ta. Ya ce kuma sai ka waye gari kamar ma ba a taɓa maganar ba, kamar ma babu komi, kuma komi ya miƙa yana tafiya.
Wato kamar a yi ruwan sama sai a ɗauki.
Ya ce abu ɗaya ake yi a wata ƙasa ta wargaje, amma Najeriya kowane rana sai an yi abin kamar 10 ko dozin ɗaya, kuma a wayi gari lafiya, Allah ya tsare ta bata wargaje ba. To shine wannan alama ne yanzu Allah ya ƙara jaddada ya nuna mana Allah yana son Najeriya.
A sai akwai waliyai a ƙasan.
Akwai bayin Allah da addu'o'i da su Shehu Usmanu kafa ƙasar da addu'a suka kafa ta. Kuma ka san ba fa ƙasar Hausa ne Usmaniya kawai muke cin gajiyar addu'ar ba, Najeriya gabaki ɗaya Allah ya amince ana cin gajiyar wannan addu'a. Domin rashin hankali da Inyamurai suke, wallahi in ba don addu'a ba su ma ba za su zanna ba, da sun kare belle ƙasar ta zanna lafiya. Yarbawa wauta da abin da suke nan, na rantsa da Allah ba don addu'a ba da ba za su zanna, da teku ya gama cinye su ma. Mu kuma nan lusarai arewa, ba ka san lusarai ba?
Eh.
Ka san docile?
Kwarai, waɗanda ba su da basira.
Ba su da kan gado, ba mu san inda muka nufa ba, kawai Allah ne yake jagoran mu, kawai ya kai mu ya isar da mu lafiya. Amma wallahi don mu ne kam na mun gama halaka.
Ina ruwan jiffa jam.
Ba abin da muke yi kawai. Komai ma ya faru haka, kuma sai Allah ya ki komi din ya faru, sai ya sa alheri ya faru. Wallahi don addu'an malaman mu wanda suka yi imani da Allah, suka yi wa Allah hidima na sa a san shi, a yi imani da shi, a bauta masa, kuma shi ne Allah yake ragan mana a ƙasar nan. Wancan reverend ne ko?
Eh, Reverend Wilfred.
Ai yaro ne bayi da hankali, ai yaro ne bayi da dabara, ai jahili ne bayi da ilimi, ai kawai tsintuwa yayi kawai don jin daɗi. Addu'an Shehu Usmanu yake ci, yake ci, ya sha, yayi kumatu, ya saka riguna, wani kore, wani yellow, wani wane ne wane ne, yadda yake so ya magana, yadda yake so ya kwana lafiya. Wallahi addu'a ne, Allah ya amsa mana, za a zanna lafiya a Najeriya. Su waɗanda suke wannan farfaganda na cewa ƙasashen Turai su zo su halaka musulmin Najeriya, Domin Kirista su mallaki ƙasar. Ai ba su da hankali ne. Ai ba inda ake yin haka duk duniya. Ai ba su san Amerika ba ne. Ai ba su san Bature ba ne. Ai Amerika su ba Kirista ba ne. Ai Turawa ba Kirista ba ne.
To, su Nasara ɗin?
Wallahi ba Kirista ba ne.
Su wane ne su?
Su waɗansu dabbobi ne kawai.
Eh, ko dai wanda ba su damu da addini ba dai ko?
A'a, ya wuce haka. Su kawai abin da ya dame su, yanda suke so su rayu, kawai su gina shi su rayu a haka, kar kuma wani ya matsa musu. Don ba haka ba, wa zai aure namiji, namiji ya aure namiji, a yi aure?
A yanci a yi.
To shi ne bandan dabban kenan ai. Wace ce za ta aure wata mata yar uwarta a yi aure? To fa yanzu a Amerika ɗin da Ingila an daina zuwa coci a yi auren zobe, a yi auren addu'a. Yanzu zama ne kawai ake yi, partner ake yi.
Kawai yar uwa kawai. Abokiyar zama.
Abokin zama da abokiyar zama. Ba aure. Don me? Duk sun kashe, sun ƙi bin dokokin Kiristancin. Don inda za su bi dokokin Kiristancin, dokokin ma kamar na Musulunci ne, akwai ka'ida, baka isa ka yi kaza ba, kaza kuma sai ka yi shi dole. To yanzu duk Kirista mai aure a Turai ba wanda isa ya saka shi, ko Allah bai isa ya saka shi ya wani abu ba, belle Annabi Isa, belle wani musulmi ya saka shi yadda yake so zai yi. To su sun ɗauka waɗannan mutane wai musulmi, wai Kiristoci ne. Ba Kiristoci ba ne. Su ɗin ne a nan Kiristoci, domin banda Najeriya duk duniya babu wanda yake ɗaukan Bible ɗinsa ya karanta a ce Allah ya hana zina, wallahi ya hannu, sai Kiristan Najeriya. Duk Kiristan duniya babu wanda yake hannu.
Su ne masu riko ma suke rikewa da suke riko da addini.
Duka babu ruwansu da Bible ya hana zina, kowa mazinaci ne.
Duk duniya.
Duk duniya ba wani Kiristan da yake tsoron yin zina don an rubuta a Bible kar ya zina.
Suna ne kawai kenan.
Sunan ma babu. Wa yake karanta Bible din ne? Ba ga coci nan su duk suna sayarwa ba? Yau in kana so zaka sai da coci, zaka sai coci, billahi da zan kai ka.
To.
A cikin garin London in kana so zaka sai coci, a ƙauye zaka saya, a America zaka saya, a Argentina zaka saya, a Spain zaka saya, a Greek zaka saya, a Rome zaka saya. To ina ne tushen Kiristanci?
Eh, can ne.
Yanzu akwai mai sayar maka da masallaci ka je ka yi gidan giya?
Ina, babu.
To wallahi duk abin da kake so za su sayar maka, domin sun bar Kiristancin. Muna zuwa Turai, watakila kai ma ka je. Wallahi in ka je ka cocin su gabaki ɗaya, mutum biyu, mutum uku, mutum biyu, mutum uku. Kuma ma mace ce tsohuwa da 'yan yara ko yaro guda ɗaya.
To, su ne kawai Kirista.
Su ne kawai, babu kowa.
To amma ba su suka kawo Kiristanci nan ba?
Shikenan, to da suka kawo ɗin nan ɗin ne sai ya rage, sun bar Kiristan, sun koma sun bar Kiristancin a nan.
To.
Shine kadai Kirista, su inda ya je wajen su wallahi su ba Kirista ba ne. To sai don bai san su ba, bai da ilimi, ko Kiristocin ba su san Kiristocin yamma ba. Donald Trump ba Kirista ba ne, ba abin da dame shi da wai an kashe Kirista ba kashe Kirista ba, a'a, shi ɗan rinto ne kamar masu mulkin mallaka. Ɗan mulkin mallaka ya zo da Kiristanci, amma zai jitu da musulmi, ya bar wa musulmi mulki, ya bar masa ƙasa, ya bar masa jama'a, ya bar masa addininsa na musulunci, shi dai ya bar masa ƙasa shi. Wannan Kirista ne?
A to zan ce dai Turawa dai duniyar su kawai suke ci.
Duniyar su kawai suke ci. Shikenan, wawan mutum ne zai ɗauka wai su suna yin abin da Bible Allah ya ce kada a yi zina, kar a yi sata, kar a yi raɗa, kar ko wallahi Babu ruwansu da wannan magana.
Kar a yi kisa.
Ba ruwansu da wannan magana. To shikenan. Su ne yanzu wai misali, banda Kiristan Najeriya babu wanda zai yi wa wani wa'azi ya zama musulmi, ya zama Kirista, ya samu a wajensa zai samu lada. Duk baturen duniya ba ruwansa da wannan magana.
Kai, Bature
Shi maganarsa in dai za ku yi wani mu'amala ya samu kuɗi a hannunka ya ci ya sha. In kai ga ƙasa ne, kamar yanzu misali shugaban ƙasar mu da shugaban ƙasar Amerika ko, ba ruwansa da ka musuluntar da mai ka kiristan da mutane, ko ka bani dama mu Kirista su yi Kirista, ko ka bani dama wayansu, a'a, maganan mai yaya.
To, gold.
Maganan gold yaya, maganan wannan ma'adinai yaya. To yaya za ka ba mu yi ƙarfi a nahiya domin kar Rasha su gagare mu? Za ka ba mu wajen da za mu saka sojojinmu?
Ba wai za ka bar musulmi su zama Kirista ba, ba za ka bar Kirista su je coci, wallahi ba ruwansa. In ya so ka kashe Kirista duk gaba ki, in ya so ka roshe cocin kaf.
Wato shi yasa ban yi ba a yi mamaki ba yadda a Falastinu, a Gaza, aka riƙa kai hare-hare kan coci-coci, amma wannan bai damu su masu taimakon ita Isra'ila ba.
To in dai kana so ka ce ba za ka yi mu'amala ko za ka yi wa wanda yake wa Kirista musgunawa, ai da Trump ba zai je shi duk duniya bayan ya zama shugaban kasa sai ya soma da zuwa Saudi Arabia, nan ne shugaban musulmin duniya duka suke.
Haka ne.
Me kai shi? Me kai shi?
Ya bi kuma ta can Qatar.
Yanzu gashi yana juya wa Isra'ila baya, billahi lazi kuɗi ne.
A wai na ce ma ina so in kawo misalin na ya bi ta Qatar aka bashi kyautar wani
Shi ne nake faɗa maka. Su kuna mutane wawayen musulmi suna ganin kamar Qatar da Saudi Arabia wawaye ne, ai ba masu basira a duniya kamar su. Tun da kuɗi kake so kai Kiristan Amerika, ga ku. To kuɗin dama tona su suke su yi zufa ne?
A'a.
Ko noma su suke suna shan wahala?
Allah ya
Ko suna shiga cikin ruwa ne suna shaƙewa su mutu suna tsamo kuɗin da kyar? Baturin ne matsiyaci, bawa kawai, bawan duniya, shi ne zai zo ya ce wa Balarabe, "Kuna da mai a nan?" Ya ce, "A'a, akwai fi." Ya ce, "Akwai mai a nan fi." Shike nan sai ya ce, "To shike nan." Ya ce, "To me za a yi da shi?" Ya ce, "A bari zan nuna maka." Ya ɗauko injinansa keker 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 ya tona mai. To ya kawo Balarabe baki mai ce, "Ma haza, menene wannan kuma?" Ya ce, "Ai ne crude." Ya ce, "Me ma mahamu?"
Eh, eh kenan.
Crude ne. Ce, "A wannan za a tatse shi, sai a cire kaza, sai a cire, yalla yalla yalla."
Shi kenan kawai.
Shi zai kawo injunansa ya tona, ya tatse, ya siya, ya je ya siyar. Shi dai kawai sai ya kawo masa kuɗinsa a asusu.
Shi kenan.
Yana kwance yana shan shayi, yana rawani, yana sallah, yana azumi, yana aure mata huɗu, yana jin daɗin duniya. Bature kuma lebura na banza yana shan wahala.
Ayya.
Bill Gates rigarsa ɗaya.
Haka gaskiya.
To saboda haka, to ba kuɗi kuke so ba, ga shi mun baku Salman ko Muhammad dan Salman ɗin.
Bill Gates baya Eh, ya je Washington.
Mai gidan gado. Trump da ya je ce, "To gashi za mu baku dala biliyan 600 don ku tada economy na ku." Habba, dama economy su yana rushewa. Ya ce shi kenan, magana kare. Ɗaya kenan. Bayan ya zo shi ya yaudare shi kuma ya shiga. Trump ya shiga tarkon musulmi, ya shiga tarkon kwaɗayin kuɗi. Har yanzu Salman ya sake bin sa, ya je can har yanzu. Ya ce, "Kai, na mai da shi triliyon 1." Kare da baraware ka yau kana zo kuɗi triliyon 1. To triliyon 1 ina za su kawo triliyon 1? Kai ɗin ne Trump za ka zo ka tona man. Kai za ka sayar da shi. Kai za ka saka motocinka, ni dai ka kawo mini kuɗi, ni kuma baka abin da na baka.
Wato masu ganin ma wauta suke, su ne wawaye.
Ai Masu ne wawaye. Ai musulmin da suke gani, ba a taɓa musulmi masu imani da wayo da hankali ba, na rantsa da Allah, kamar shugaban Qatar da shugaban Saudi Arabia. Ba kuɗi kuke so ba? To ga kuɗi. Wallahi yau duk duniya in an ce za a yaƙi Saudi Arabia, na rantsa da Allah Amerika ba za ta yadda ba.
Ka ji ko?
To don ai sallah ne ko don a je aikin haji ne? A kar su yi asaran mu. Ga mai taimaka musu rayuwarsu ta yi daɗi a duniya. Kuma dama sun ce su pursuit of happiness ne, shi ne suke so.
Don ai akwai lokacin da aka kashe ɗan jaridan nan Khashoggi a Istanbul.
Aha. To ba ga yar jarida da ta tambaya ba, ta ce, "Ke, karki ci mutuncin bakonmu. Wannan mutumin ai dan iska ne." Controversy ne, controversial person, ɗan iskan mutum ne wanda aka kashe. Shi wannan bakonmu me ya sani ma shi? Karki sake irin wannan magana. Shugaban America mai human rights, mai tausayin kisa.
Ya ba ga abin da yake faɗa.
Kuɗi. To wannan kiristocin mu ba su da wayo, ba su da hankali, sun ɗauka wai suna da yan uwa Kirista. To gashi yanzu duk abin ya zama alheri gare mu, mu musulmi, ya zama alheri ga wannan shugaban ƙasan da kake gani sa yana lumbu lumbu, gashi ya samu riba rana tsaka.
Okay, shi Bola, shugaba Bola Ahmed Tinubu.
Eh, ya samu riba. Me riba? Sun yi endorsing nan Muslim Muslim ticket ɗinsa, ba su sani ba.
To, ta yaya kuma wanda aka ce abun da ba ake
An ce yanzu yana da problem a Najeriya, kar Najeriya ba ta zanna lafiya suka samu kuɗi ba, za su taimake shi.
Oh, to.
Za su taimaki Najeriya ta zanna lafiya. To in ta zanna lafiya, waye riba?
Shine shugaban ƙasa.
Ba da an je don kar ta zanna lafiya ba Kirista suke so. To America ta ce, "Ah, Najeriya is too important, dole ta zanna lafiya. Yanzu za mu in za ku iya ku yi yadda za ku yi ta zanna lafiya, in ba za ku iya ba za mu taimake ku."
To ban da dola, ina yaƙin? Wa za a zo a yaƙa?
Wato dai babu Ba
Ai ya zama alheri. Ya zama alheri ga musulmi da musulunci, ya zama alheri ga wannan shugaban ƙasa yau. Kai, Ribadu da aka fi zarga ta fiskoki daban-daban, wannan abin ya kawo masa riba. Yanzu gashi ya zama shine chairman ɗin wai menene, council ɗin tsakanin Najeriya da
Allahu akbar. Lalle Malam Nuhu Ribadu kwanan nan na gan shi a Turai ɗin ma.
Fa duk suna so a kore shi wannan NSA ɗin ma. To yanzu ba zai koro a NSA ba. Ko bayan nan har yanzu ya zama shine jakadan tsakanin Amerika da Najeriya, sulhun da za a yi duka.
Rankata kaf.
Rankata kaf.
Babbar magana.
To sai yaya? Ina kiristancin da suke zato? Ai yaudara ne. Mu mutanen mu nan ba su san, don sabbin mutane ne. Don mutane ne wanda kiristancin ma ya zo musu duk bai wuce shekara 100 ba. Kafin 100 ba su da wani addini na Allah daga sama, ko kiristancin ko yahudancin ko musuluncin. Addini ne da ka kamar na dabbobi, na tsafi, na duwatsu.
Ba shakka, don ai wajajen wani tarihi, wajajen 1920 kiristocin farko suka fara, dan baban shi likitan Premier Ahmadu Bello, wato Bulus Audu, baban Ishaya Audu, shi ma ai a lokacin Eh, a lokacin karɓi addinin Kirista.
Bahaushe ne. Kwarai.
Eh, da musulmi ne amma ya koma.
To ai abin da su turan mulkin mallaka suke so, duk su zama da mutanenmu na Usmaniya Kirista, ba zai yiwu bai yiwu ba. Kuma sun samu yan Fulani kamar su Dikko, Barau Dikko, Ishaya Audu, Hausawa, duk ba su wuce yan dozin ɗaya ba. Har yau babu wanda Bature da ya kawo Bahaushe na gaskiya da ya, wallahi babu ce. Duk wanda ka ga yau Bahaushe da yake kafir, yake Kiristanci ko, billahi lazi ba musulunta ba tun kafin Shehu Usman, ba ma guje ne. Ba ma guje ne. Ai Bahaushe yanda yake ɗanɗana zaƙin imanin musulunci, billahi lazi ko za a cire ransa sau dubu ba zai zama Kirista ba, zai zama wani daban ba. Ba a masa kabilanci ba, ko za a gama kashe shi, wallahi musulmi na ƙwarai ba zai yi ba. Amma da yake zamani ya kawo akwai musulmi ba na ƙwarai ba, to nan kam duk abin da mutum yake so ya yi, kuma ko ya yi aikin banza ne, ba abin da zai faru. Su ma Fulanin namun da mu ma muka laifin mu ne. Mu ne ai muka dawo da su dabbobin. Tun kafin Shehu Usman muna tare, tun zuwan Shehu Usman mu ne shugabannin ƙasa. Me muka musu? Ba mu ne muka mai da su Fulanin jeji, muka mai da Fulani kashi biyu. Muna da Fulanin gida, muna da Fulanin jeji. Fulanin jeji ba su da aiki sai kiwo, don su kewata mana nono da shanu da arziki da nama.
Nama.
Ba ruwanmu, sun iya sallah, sun iya imani, suna menene, za su iya rubutu, za su iya karatu, ba ruwanmu, su kiwata mana shanunmu kawai, su kawo nama. Kuma in mun matsu mu je mu zalunce su, mu ƙwace musu dabbobi mu sayar. Ai baka san lokacin da ake karɓan jangali ba ko?
Ban sani ba, amma na
To Fulanin ne suke karɓan jangali a hannun bororin jeji, suke cutar su. Kamar yanzu yadda zaka zo ka samu local government gabaki ɗaya Fulani ne, da chairman da amirul haji, haji officer ko, wallahi in Bororo ba Fulatanin jeji makiyaya ya zo biyan kujerar Makka, in ana biyan miliyan ɗaya ɗaya, kowa ya zo ya biya, ko Inyamuri musulmi miliyan 1 zai biya, kowane irin kabila musulmi miliyan 1. Wallahi musulmi ya zo Bororo, wallahi sai an ƙara masa a ce miliyan 1 da dubu 500.
Wato duk su aka rena kawai.
Duk su aka rena. Mu ɗin kuma mu ne muka jawo muka rena su, har wasu banzaye ma suka rena su yanzu. Inda ba mu rena su ba, za su zama lalatattu kamar haka? Sun zama dabbobi, ba ilimi, ba addini. To shikenan, ai daman abin da ka shuka za ka girba. Shikenan, to duk sai mu ɗanɗana in muna so mu gyara su, mu gyara su su zama mutane. Don me mu muna da ruwan sha ba su da ruwan sha? Don me muna da ruwan sha ba su da ruwan sha? Don me muna da makaranta ba su da makaranta? Don me muna da asibiti ba su da asibiti? Don me ne na ɗan sanda zai kama su ya kule su kawai? Don me alkali zai kule su kawai?
Ana ce masa hukuma.
Don me za a zo a sace musu shanu, a kama shanu hannun ɓarawon, sannan a zo shanu ba za su dawo hannunsu ba, duk a raba tsakanin sarakuna, tsakanin 'yan sanda, tsakanin wane ne wane ne masu iko, masu faɗi a ji, alƙalai, duk a raba a cinye musu don ba su da gata? Don ba su da gata wajen ka, ba su da gata wajen Allah ne? To shikenan, Tunda ka yi yadda kake so, Allah ba zai bar su, ba zai barka ba, sai Allah ya sallada su a kanka, sai Allah ya kawo sun ci mutuncin ka. To yadda kake ci musu mutunci, a ran da kake ci musu mutunci ai da zagi ko, to sai Allah ya barka. Wallahi shine yanzu yake faru.
Oh, wato zolayar da mu ake yi musu nan sun zo gari, ɗan ƙauye wawaye ne, kaza kaza.
Zolayar da ake musu. Ka duba fa yanzu zaka ga wai wani yanda wai wani zai ce shi Bahaushe ne, wannan ce Bafulatani ne ko? Wai Bahaushe ne zai kira Bafulatani bakin shagonsa ya ce, "Yaya dan jauro ko menene, yaya da shanu da aljanna me kake so?" Wai sai shi Bafulatani, to shi wannan mai faɗin hakan Kano bai san sharrin Bafulatani ba. To ya san kana zolayarsa, kana so ka mai da shi wawa, sai ce, "A a kai, shanu fa." Wai sai wannan mutum ya ce, "Kai, aljanna fa." Shi fa bai san aljanna ba, shi ne magana aljanna, wannan arnin bai san aljanna ba. Ko yake faɗa wa Fulatani gororo wai aljanna da shanu me yafi? Sai ba Fulatani ce, "A kai, shanu fa." Ƙarshen ta kenan yanzu za a gama magana, sai ba Fulatani ce, "Kai, shanu nake so." Sai a fashe da dariya, wai ga wai wanda Wai fa haka ake yi.
Ga wawa.
Haka ake a ƙasar. Gashi duka a Facebook ake wannan.
La ilaha illallah.
Ko ba haka bane?
Haka ne.
Amma jigi Kano Kannywood, in ana so a nuna wai wawa, wai ba Fulatani ne za a nuna. Wai ya zo shi wai yana kallon gidan sama. Wai sai wani ya zo shi, wai shi Bahaushe ne. "Kai, wai baka izinin ka?" Ya ce, "An hana ai, tun da ka kalla sai an ci taron ka." Ya ce, "To nawa ne?" Ya ce kaza ne. Wasu ya cire abin nan wai ya biya. Wai to in ya tafi sai, "A ai ban kalla sau ɗaya ba, sau biyu ma na kalla." Wai za a yi wa Fulatani wai dariya, wai wawa ne. Wannan fa har da su muka kai haka a ƙasar nan. A'a, wanda kuke wa haka Allah ba zai bari ba. Mu ma da muka musu haka ƴan uwansu, Allah ba zai bar mu ba, kuma bai bari ba. Kuma in ba mu gyara ba mu cika ba, Allah ba zai fasa ba shi ba. Allah ba zai bar don fin ƙarfin wani kai ta zaluncinsa har abada. Wallahi Allah sai ya kawo shi ya ci maka mutunci.
Wato wannan kamar izgilanci da ake ta yi shi yake jawowa, yake juyowa kan mutane.
Izgilanci Shi ke juyowa kan mutane. Kuma a mai da mutum banzan bazara. Ai duka abin da ya faru a Zamfara nan, inda za mu zanna a ce a zo duk a zo a zanna, Yariman Bakura ya zo, duk gwamnonin Zamfara su zo, duk Fulani da Hausawa su zo, a yi kure-kure, kai wane ne ya soma wannan fitinar? Ta yaya aka soma ta? Kowa zai faɗi rashin gaskiyarsa a wuri. To shikenan, shi kuma Allah ba azzalumi ba ne. Allah ya ce ya haramta wa kansa zalunci.
Eh, haramtu zulma ala nafsi.
Ala nafsi.
Ai.
Don haka kuma bayina na haramta zalunci tsakaninku kamar yadda na haramta wa kai. Haka ne?
Haka.
Ya ce to duk wanda aka zalunta kuma, to ni kuma ni ne wakilinsa. Da shi kenan Fulani kamar masu cewa to me aka yi Fulani zalunci, an musu zalunci, an zalunce su, ke sa Allah ya ba su dama yanzu suke
yin abin da wasu suka yi.
Ai ba su fi Allah ba, ba su fi ƙarfin Allah ba, su fi ƙarfin hukumar ba, amma suka gagara domin Allah ne yake so ya nuna azzalumi baka isa ba. In ana so to a gyara zalunci. Kowa ya san zaluncin da aka yi, kowa ya san. Bar ma maganan wai cewa abin nan, to mu ba mu yi komai ba, su suna kashe musu je wajen suka ah, to ba dan uwanka ba ne? Ai dan uwanka ne. Ba yanzu gashi nan duka Fulani ba abin da muka yi ba, amma suna zagi mu gaba ki ɗaya. Ai mu ma yanda aka addabi yanzu fa kwanan nan na zo nan, na rantse maka da Allah, na yi gonakai guda biyu, na noma wake don in samu, ba sai na saya a kasuwa ba. Ina so in yi waken azumi na kosai da na cin gidana na shekara guda. Gonakai guda biyu ne da masara duka ba na so in saya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, akan gado nan aka bugo mini cewa akan gobe za mu je mu a roron waken. Wallahi da yamma sun je nuna ma'aikatan suka samu shanu sun fi 500 a cikin gonan.
Sun rore gaba ɗaya.
Sun gaba sun ci. To wai za su ɗau wai hoto, suka ce don ubanku wallahi in kuna son ranku ku gudu kar mu gan ku anan.
Wasu ma za su zama
Wai za su ɗau hoto, wai za su mini bidiyo, wai su daman sun cuce ni a gonan, to yanzu sun samu ma an ƙara cuta na, to yanzu sun wanke gashi shanu ne. Matsiya aka ce gudu, wallahi a gudu suka bibbi suna jifan su da harbi da bindiga.
Hoi.
Ka gane ko? Ha, to shikenan, to ni din me na musu? A can ƙasa ƙasa ai na musu. Ni ma yan uwana sun musu, ai sun bar su jahilai. Iyayena sun bar su jahilai, malamai na sun bar su jahilai. To shikenan, tun da iyaye ba sa kusa, ai zan ɗanɗana ni kuma. Ai mun ce duk abin da iyaye suka aikata mai kyau zai ziyarto ƴaƴansu, duk abin da suka aikata mummuna zai ziyarto ƴaƴansu.
Wannan kamar alkawari ne na abin na Ubangiji.
Haka.
Wanda duk abin da kai zai iya Zai dawo.
Za a maka. Za a maka. In ba ka so a maka, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ba ka so a maka kar kai wa wani. Wallahi in kai wani za a maka.
Wato duk masu yin zaluncin nan kar su ɗauka wayo suke.
Dukkan Wayo suke. To gashi ana zalunta su, su hana mu gani. Kowa sai ya ji ba daɗi. Sai mun dawo gaskiya, sai mun dawo.
Yanzu duk yadda kake Bafulatinin nan, inda waɗannan barayin sun ganka hanya, kai ma ba ƙyale ka za su.
Ah, ni na da wanda aka sata yayi Fulatanci, suka ce, "Don ubanka kar ka sake mana wannan maganan banza, kai ba Fulatani ne."
To ka ji ko.
Dan iska, in kai ba Fulatani ne ake zaluntar mu, kana cikin gari wajen arna da suke zaluntar mu.
To ka ji, ba magana kenan.
Haka za ka zo ka ce mana za ka wani Fulatanci, ba ruwan mu da Fulatanci. Fulatanci ka ba mu kuɗi ko mu kashe ka, dan iska. Allah wallahi ka zo ka ce bai sake magana da Fulatanci ba, ba ruwansu, da Hausa za ku yi.
Kuɗi kawai.
Kuɗi kawai.
Su ne yaren.
A to kuma duk abin da suke shan wahala shekara da shekaru nan, ba wanda ya bi kadun su, ga duka Fulani ne. Mu ne da mulki tun daga Shehu Usmanu har zuwa yau, ya bi kadun su? To sai kuma wayannan sabbi masu zambatan su yanzu, wawaye dolaye. Ba Fulatani yana wuri shekara 100, shekara 150, shekara 80, ka zo ka tada shi ka raba wuraren gona, kai ba za ka nuna masa sabon jeji ba. Kai kuma dan waye da ba za ka nuna masa don kai gwamna a jiha? Gwamna ƙasar ubanka ne? Ai ba ƙasar ubanka ba ne, ƙasar uban kowa ne.
Wato sai da gwamnonin nan ma na arewa suna son gyara.
Wallahi in ana son gyarawa, jauro kaɗai, mai anguwa kaɗai, digaci kaɗai, hakimi kaɗai, sarkin yanka kaɗai. Kuma sarakunan mu nan su ma suna wasa, suna ganin wasa wasa. Na rantsa da Allah sai sun gudu sun bar gidajensu, ko an dawo da su da sojoji ba za su zanna ba.
Wannan Wannan fitinar.
Shiru. Wannan fitinar sun yi shiru, kuma wallahi za su iya magance ta. Sun yi shiru wai ba a yi da su. To ba a yi da ku, kuna ana ba ku kuɗi haka kawai na local government, constitution ya yarda a ɗau kuɗi percent kaza ko 5% a baku, ku raba, ku sayi alkebbu, ku sayi sanduna, ku sayi takalma, ku sayi motoci. Ba ku da aikin baki belle na fari, kuna ta yawo. Ba za ku gode wa Allah ba in wani fitina ta tashi ku tattare ta? Ku yi aure yanda kuke so, ka zanna da matarka akan gado awa 24 ba mai sallama, kana cin kuɗin hukuma, kai sarki. Duk inda ka je a tashi a tsaya, yaudara ne ake maka dai, amma sai an yi.
Ana uban ƙasa ba.
Uban ƙasa ana ce ka yalla boy, ana sun ƙarya ne duka, amma sai an maka. Kuma abin bai da wani tasiri a wajenka. Yanzu inda an bar mu da su, mu ƴaƴan sarautar ma mu ne za mu riƙe su, da yanzu kashin su bai bushe ba, ko talaka zai riƙe su? Amma da Allah ya ga abin da kakanninsu suka yi na aikin addini, sai aka ce gwamnati ta sa musu kuɗi. To fa su tashi su tsaya su yi magana, su sasanta mutane. In sun ƙi kuma za su gudu su bar wurin. 'Yan siyasa kuma masu amfani da wannan abu wai don su kada gwamnati. Yau gwamnati da an mata haka ta faɗi a lokacin Shagari ko Buhari ko an yi maganar security, gwamnati ta faɗi ko, to yanzu za a yi maganar security gwamnati. Ai in an dinga yin haka ba za a bari ba har a musa.
Wato dai akwai masu amfana da abun a siyasance.
Akwai masu amfana. Ai abin ya zama kasuwanci.
Ba sa so ya ƙare. Ba a so ya ƙare.
Ni kam in banda muna yaudaran kanmu, wace jiha ce ta dawo da kuɗi don ana yin Boko Haram ko ana yin maganan banditry a jihar ta bata samu yin aiki ba, ga kuɗi na ajiye, yanzu a komo da su baitul mali, sai ran da aka samu lafiya a je a tona rijiyoyi a to ai kuɗi ba ya dawo. Ka ce ɗaya.
Na'am.
Na biyu, yaushe aka kai akwati wajen Boko Haram aka dawo da akwatin aka ce an kasa kai shi? Ai ko ne akwati yana ana dawo da shi a cike da ƙuri'a. Wannan ba yaudara ba? Yadda ka kai akwati ba kowa aka sa akwati, ai za ka iya kashe fitina. To duk ba a yi.
Wai yaudara ce, kowa yana cin riba. Yaushe ɗan sanda an harbe ka a nan yau, gobe kuma har yanzu a nan ɗin zaka zanna harbe ka? Baka je ka nemi abokin faɗanka ba, ya zo ya neme ka ya harbe ka, kuma gobe ma ka zo ka zanna inda ya neme ka ya harbe ka. Kai soja kai ma haka. Eh, Sambisan nan kam jahannama ne, belle mutum ba zai iya zuwa ba sai an kai shi.
Ka ji wani abu.
Ko kuma nan Zamfaran jahannama ne da ba za a zo a je a samu bandit din ba sai an kai mutum dole. Dukkan ha'inci ne, duk ha'inci ne. To wallahi idan ba mu bar ha'incin ba, ba abin da zai wargaje, amma mun dinga shan wahala mu da 'ya'yanmu da jikokinmu, mun dinga shan wahala. Wanda ko muke so mu kar mu sha wahala, mu gyara, mu gyara. Yan siyasa masu gani za su ci banza, wallahi ba za su ci banza ba. Wayannan da suke ganin su ma za su ci banza, su ma wallahi ba za su ci banza ba. Abin sai ya zama fitinar da kowa ba zai ji daɗin ta ba. Haka sarakuna, ma'aikatan gwamnati su ma, in kana neman munafukai a duniya, civil servants, kaji kaman ba su nan a duniya. Sun ƙi ba wa 'yan siyasa shawara, sun bar 'yan siyasa suna sharholiya. Don me? Wai su ma ba a yi da su. To shikenan, ai sai an zo aikin ma gabaki ɗaya babu shi. Kowa sai ya gyara. Muna fata Allah ya gyara mana.
Amin.
Eh, wasu za su ce wa gyaran Allah babu kyau. A gyaran Allah yana da kyau. Zai hora mu ɗan karin nan, kowa sai je ba daɗi. Idan mutum ya ga ba daɗin ya ishe mu, sai mu zo mu zanna mu gyara. In bai isa ba kuma, ga fili ga mai doki.
Shikenan, alhamdulillah. A zanta ta musamman da ajiyan Akko Alhaji Lamido Umar Chikaire kan muhimmin darasi. Allah ya tabbatar mana da alheri. Sai dai a ƙarshe, ajiya, wato shi dai wannan hari na Amerika kan babu magana sa dai kawai.
Ba wannan ya zama alheri. Najeriya ta samu independent ai. Ba ka san independent ba?
Yancin kai.
To Najeriya ta samu yancin kai. Yanzu mu da Amerika uwa ɗaya uba ɗaya. Za su ci arzikinmu, mu ma za mu ci arzikinsu. Saboda haka ba abin da za a yi.
Alhamdulillah rabbil alamin. Madalla, yawa, alhamdulillah. Insha Allah sai wani lokaci mun samu dama ko mu yi wata zantawar. Amin, assalamu alaikum.